Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barka da wannan lokaci, sanin mu da sake kasancewa tare da ku a wani sabon mako. Tare da ni Fatima Hassan daga nan sauran watsa labarai na Bakandamiya TV, hasken al'umma. Za ku saurari labaran duniya domin sanin me duniyar take ciki a yau. Za mu buɗe labarun namu da ƙasar tarayyar Najeriya, inda daga can Najeriya za ku ji cewa a jihohin Jigawa da Yobe da ke arewacin Najeriya ana ci gaba da alhinin rasuwar mutane kusan 30 sakamakon wani mummunan haɗarin jirgin ruwa da ya auku a yankin ƙaramar hukumar Gori ta jihar Jigawa. Jirgin ruwan mai ɗauke da mutum 40 daga ƙauyen Adiyani na ƙaramar hukumar Gori, waɗanda akasari 'yan ƙauyen Garbi ne na ƙaramar hukumar Nguru ta jihar Yobe, ya nutse a ruwa ne tun tsakan daren Asabar wayewar garin jiya Lahadi. Kawo yanzu dai ana ci gaba da aikin ceto domin da ceto waɗanda suke da rai kuma a cikin ruwan. Har ila yau a ƙasar ta tarayyar Najeriya, rundunar 'yan sanda ta jihar Neja da ke Najeriya ta ce mahara sun kashe aƙalla mutum 30 a harin da suka kai a daren Asabar a garin Kasuwan Daji da ke ƙaramar hukumar Borgu ta jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan, Wasiu Abiodun, ya ce baya ga kisan jama'a, 'yan bindigan sun kwashe mutane da dama da kuma dukiyoyi masu tarin yawa kafin su bar garin. Jaridar Daily Trust da ake bugawa a Najeriya ta ce maharan sun shige garin Kasuwan Daji ne da misalin ƙarfe 4 na maraicin Asabar, inda suka riƙa tafka ta'asa har zuwa safiyar ranar Lahadi ba tare da sun fuskanci wata turjiya ba. To sai dai wasu shaidu daga yankin da lamarin ya faru sun tabbatar wa jaridar cewa akalla mutane 50 ne 'yan bindigar suka ɗaure kafin su bindige su har zuwa lahira. Daga can ƙasar Sudan kuwa, akalla mutane 14 ne bayanai ke cewa sun mutu a cikin mako da ya kama da ya wuce sakamakon faɗan da ake tafkawa tsakanin sojojin Sudan da kuma 'yan tawayen RSF a yankin Darfur, kamar yadda wasu majiyoyin hukumomin kiwon lafiya suka tabbatar a jiya Lahadi. Haka zalika, kamfanin dillancin labarai na AFP ya ruwaito cewa a cikin adadin an bayyana yadda aka kashe fararen hula guda 51 a garin Alzoruk, inda 'yan tawayen RSF suka kafa sansani a ranar Asabar a bayan wani harin sama da sojojin Sudan suka kai, da kuma wasu mutane 63 da suka mutu a Karnuwa bayan harin ramuwar gayya wanda RSF suka kai, abin da ya kuma jikkata mutane 17. Sudan dai ta kasance cikin raɗaɗin tashin hankali ne tun watan Afrilun shekarar 2023, abin da ya sanadin ƙwace ikon ƙasar cikin watan Oktoba. Tuni dai 'yan tawayen RSF suka matsa zuwa yankin kudancin da ke iyaka da Chadi ta ɓangaren Kordofan, inda suka haddasa katsewar wutar lantarki a mafi yawancin biranen da sojojin ƙasar ke riƙe da su. Harin da sojojin Sudan suka kai ya lalata wani ɓangare na kasuwa da kuma gidajen jama'a a yankin. Sai kuma tsamin alaka wanda yake ci gaba da tsananta tsakanin Jamhuriyar Nijar da kuma makwabciyarta ƙasar Benin, inda a ƙarshen mako ƙasashen biyu na yammacin Afirka suka sanar da korar jami'an diplomasiyyar juna a wani yanayi na da ko in kula ko kuma cikas. Shekaru 2 kenan ana takun saƙa tsakanin Benin da kuma Jamhuriyar Nijar tun bayan da sojoji suka hamɓarar da mulkin farar hula a Niamey cikin watan Yulin shekarar 2023, inda a lokuta da dama sojoji ke zargin Cotonou da kitsa manakisar haddasa yamutsi a cikin Nijar, ko da yake ƙasar na ci gaba da musanta wannan zargin da ake ci gaba da yi mata. Sai dai a jiya Lahadi an wayi gari da wani sabon yanayi da ya kai ga ƙasashen biyu sun kori jami'an diplomasiyyar juna tare da kulle ofisoshin jakadunsu. Tsamin alakar dai da ake ganin ya sake ta'azzara tun bayan rashin nasarar juyin mulkin da aka yi wa shugaba Patrice Talon a farkon watan Disamban bara. Benin, wadda Nijar ke zarga da kasancewa 'yar amshin shatar ƙasashen yammaci, kai tsaye bata fito karara ta zargi Yamai da hannu a yunkurin juyin mulkin na watan jiya ba. Sai dai akwai jitar-jitar da ke nuna tana zargin hannun sojojin na Nijar a yamutsin wanda aka kawar da taimakon ƙasar Najeriya da kuma jami'an tsaronta. Bangaren ƙasar Burkina Faso kuwa, ƙungiyoyin fararen hula masu goyon bayan gwamnatin sojin ta Burkina Faso tare da ɗaruruwan magoya baya sun kwarara akan tituna domin daƙile abin da suka bayyana a matsayin yunkuri na juyin mulki. Rahotanni daga majiyoyin tsaro sun nuna cewa an sanya shingen jami'an soji da dama a babban birnin ƙasar cikin shiri, inda aka bayyana yanayi a matsayin mai cike da sarƙaƙiya. Al'amarin yana nufin yana da muni a biranen Wagadugu da kuma birnin Bobo Dioulasso. Tun bayan wannan fitattaki da ya faru cikin dare, an ga ƙarin jama'an tsaro a babban sansanin soji na Babbasi da ke Wagadugu, kamar yadda mazauna birnin suka tabbatar.
A halin da ake ciki, wasu kafafen yaɗa labarai masu goyon bayan mulkin soja a ƙasar sun ce an kama mutane da dama, tare da zargin tsohon shugaban riƙon ƙwarya Laftanar Kanar Henri Sandaogo Damiba da jagorantar wannan yunƙuri daga Togo, inda yake gudun hijira tun bayan kifar da shi a watan Satumba na shekarar 2022. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka a nata ɓangaren, wato ECOWAS, ta bayyana matuƙar damuwa kan harin sojojin Amurka akan gwamnati da kuma gwamnatin shugaba Trump ta kai a Venezuela, tare da kira ga dukkanin ɓangarori da su yi hattara da kuma mutunta dokokin ƙasashen duniya. A wata sanarwa da ta fitar a Abuja, ECOWAS ta amince da haƙƙin kowace ƙasa na yaƙi da manyan laifuka da ƙasa da ƙasa kamar ta'addanci da kuma safarar miyagun ƙwayoyi. Amma ta jaddada cewa dole ne a aiwatar da hakan bisa ka'idojin dokar ƙasashen duniya da kuma mutunta ikon ƙasashen masu cin gashin kansu. Ƙungiyar ta tunatar da al'ummar duniya wajibcin mutunta cikakken ikon ƙasa da 'yancinta kamar yadda sashe na 2 cikin 4 na kundin tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya ya tanada, wadda ke hana amfani da ƙarfi ko kuma barazanar amfani kan wata ƙasa. ECOWAS ta ce ta goyi bayan matsayar Tarayyar Afirka, wadda ta bayyana matuƙar damuwa kan abin da ke faruwa, tare da jaddada cewa tattaunawa cikin lumana ce za ta iya samar da mafita ɗorewa ga rikicin da ke azabtar da Venezuela a wannan lokacin. A ƙasar Kamaru kuwa, a yau Litinin ne ɗalibai da malamai a faɗin ƙasar Kamaru suka koma makarantu bayan hutun bukukuwan ƙarshen shekara. Wannan komawa makaranta ta zo ne bayan shagulgulan Kirsimeti da kuma sabuwar shekara, inda aka baiwa yara damar hutawa tare da iyalansu. A birane da dama kamar Yawunde, Duwala, Garwa da kuma Bafoussam, an lura cewar komawa makarantar ta kasance a hankali a wani yanayi da ba a zata ba. Wasu ɗalibai sun halarta tun da sassafe, yayin da wasu kuma suka makara ba su samu halartar zuwa makarantar ba ya zuwa yanzu. Ko da yake lokuta da dama idan an koma makarantu, yawancin ɗalibai sun fi ɗaukar ranar da ke biye da ranar da aka koma makaranta domin isa makarantun nasu. Kwana guda bayan kalaman shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron da ke nuna goyon baya ga matakin da Amurka ta ɗauka na shiga har cikin Venezuela tare da kame shugaba Nicolas Maduro da kuma tisa ƙeyar shi zuwa Washington domin fuskantar shari'an, jagoran na Paris ya sauya matsayarsa. Ƙasashe da dama musamman na Turai da kuma masu fafutukar ɗorewar demokuraɗiyya ne suka yi tir da matakin na Amurka, wanda a ƙarshen mako ta kai wasu jerin hare-hare tsakar Venezuela da kuma makamai masu linzami waɗanda suka bata damar kame shugaban. Sai dai shugaban Macron, duk da cewa kai tsaye bai fito ya yi maraba da kame Maduro ba, amma yana bayyana farin cikinsa da abin da ya kira sukunin jama'ar Venezuela za su samu. Macron ya yi fatar ɗorewar demokuraɗiyya a Venezuela yayin da ya bayyana Maduro a matsayin shugaban da ke mayar da ƙasar baya tare da ɗora ta a turbar barna. Sai dai cikin gaggawa ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta bakin ministan waje Jean-Noel Barrot ta ce kalaman na Macron bai yi kai tsaye yana nufin maraba da kutsen da Amurka ta yi har cikin ƙasar tare da kame shugaban ba. Amurka dai ta ƙaddamar da farmakin soji akan Venezuela, inda ta kama shugaban Nicolas Maduro da matarsa, waɗanda tuni suka isa birnin New York domin su fuskanci shari'a bisa zargin dillancin miyagun ƙwayoyi. Wannan mataki na Amurka ya fuskanci mummunar suka daga wasu ƙasashe, yayin da wasu ke jinjina wa Trump saboda kawo ƙarshen mulkin wanda suka kira da kama karya. Shin sai kuma a ɓangaren labarun wasanni, inda za ku ji cewa a wasan da aka buga a jiya a filin wasa na Albarid da ke Rabat a ƙasar Morocco, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kamaru Indomitable Lions ta nuna ƙwazo da jajircewa, inda ta doke ƙasar Afirka ta Kudu da ci 2-1 a zagayen 1/8 na wasan ƙarshe. Tun daga farkon wasa dai ɓangarorin biyu sun nuna shiri da kuma niyyar cin nasara, amma 'yan wasan Kamaru sun fi nuna tsari da kuma kwanciyar hankali a fili. Kamaru ta fara zura ƙwallo, lamarin da ya ƙara musu ƙwarin gwiwa ga kuzari, kuma duk da ƙoƙarin Afirka ta Kudu na dawowa cikin wasa, musamman ma bayan sun samu ƙwallo ɗaya, tsaron Kamaru ya tsaya tsayin daka har zuwa ƙarshen wasa. Mai tsaron ragar Kamaru ya taka muhimmiyar rawa wajen hana ƙwallaye masu hatsari shiga raga. Wannan nasara ta ba wa zakunan da ba a iya doke su ba dama dai tsallakewa zuwa kwata final, inda za su fafata da kuma ƙasar Morocco mai tarban mai masaukin baƙi kenan a wasan su na gaba.
Masu kallon mu, a daidai wannan gabar zamu kawo ƙarshen labarun namu na wannan lokacin wanda kuka saurara daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV tare da ni Fatima Hassan. Da haka nake cewa sai kuma gobe idan Allah ya so ya yarda za ku sake saurara ta ɗauke da wasu labaran duniya, sai kuma labaran ƙarfe 7:30 insha Allah za ku saurare su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.